Huɗubar dai wadda ta yi tsokaci dangane da mahimmancin bayar da zakka da kuma irin ababe daban-daban da ya cancanci a fitarwa zakka. Da yake gabatar da huɗubar tasa, babban limamin masallacin Juma'a na Rijiyar Gabas da ke nan garin Gusau, Malam Sanusi Muhammad Ɗan Alhaji, ya zayyano irin muhimman abubuwa daban-daban da ya kamata a fitarwa zakka da kuma irin al'ummar da ya kamata a baiwa wannan zakka.
Farko Allah ya ce a ba fakiri da miskini, sai an alaiha su ne su'atu waɗanda ke aikin zakka. Na huɗu kuma mutanen da wasu shigo musulunci ko kuma musulunci, amma ana ganin musuluncin bai zauna musu ba, suna iya komawa ga kafirci, ana iya ba su zakka don Allah shi suka kan su zauna.
Malamin dai ya karanto ayoyin Alkur'ani da dama da ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya ƙarfafa bayanansa, inda ya kira ga al'ummar musulmi, musamman waɗanda Allah ya horewa, da a koda yaushe su dinga bayar da zakkansu a daidai lokacin da ya dace.
Sai fidda zakka kamar ka yi deposit ne a cikin akawun Ubangiji. Duk abin da ka fidda a shekara, so Allah ka ba ajiya. Wannan ajiya za ta dinga ninkawa lunkin ba lunkin.
Malamin dai ya kuma zayyano irin uquba da duk wanda Allah ya horewa abin bayar da zakka bai bayar ba zai fuskanta a nan duniya da ma gobe kiyama.
Ga al'umma na cikin talauci, cikin fitina, kuma abin da kai mu wannan musibu. Ibada ya ce duk wanda ba zakka za su haɗu da wato gobara da wucewar ruwa da wannan 'yan ta'adda matsala ya faɗe su kan hanya ko duka a ƙwace, ko a shiga gidanka a ƙwace, ko hasara daga mutum da mai kuɗi ne amma ya dawo sifili, ya dawo zero, bai da kuɗi.
Sallar dai mai raka'a biyu ta samu halartar ɗaruruwan al'ummar musulmi. Bello Sani Maradun.